Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda wata baiwar Allah daga ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Dare mahutar bawa, kowa yana bacci amma banda ni da nake zaune na rabka tagumi cikin damuwa, na rasa mafita akan buƙatar Anwar ta son haihuwa. Na yi nufin ziyartar ɗakin Asiya domin mu yi shawara, amma zuciyata ta hana ni. Babu irin saƙa da warwarar da bata yi min ba, amma na kasa gano mafita. Hawaye ya riƙa sintiri akan fuskata, na rasa abin da yake min daɗi a duniyata. A maimakon na ba abin da Asiya ke koyar da ni, kan na tashi na yi salloli da addu'a, sai na kasa. Zuciyata ta rabu gida biyu. Ɓangaren dama tana yi min saƙar alkhairi, yayin da ta hagu take yi min kishiyar hakan. A maimakon na bi ɓangaren daman, sai na biye wa son zuciyata wajen bin ɓangaren hagu. A ganin mahaukaciyar da ƙiƙiyar kwakwalwata, wannan ita ce hanya mai ɓullewa. Na manta da ƙalubalen da na shiga a baya, zuciyata na faɗa min lallai Allah ya yarda da ni akan taimako na yi, ba cin amana da zalunci ba. Tun da gashi ya rufe komai kuma na sama wa mijina farin cikin da yake so. Nan da nan sai na fara ɗokin gari ya waye domin na fara shirin tare ƙalubale na biyu. A safiyar washe gari na tashi tamkar mara lafiya, ina ta kissima abin da zuciyata ke umarta ta da shi. Har Anwar ya shirya zai fita. A take na tambaye shi, ina son zuwa gidan hajiyata. Babu wata gardama ya ce, tashi ki shirya na sauke ki, ina son fita wani taro ne na ƙara wa juna sani akan harkar fim. Ina sunkuye ina goge masa takalmin da zai saka, na ɗago ina kallonsa. Na girgiza kaina na ce, ni fa ba fitar wuri zan yi bayan labai, kawai ka fita, idan ya so na tuka kaina na tafi anjima. Ya riko hannuwa na ya sumbata don nuna kulawa, sannan ya ɗago kaina ya zuba min ido ya ce, na lura yanayin jikinki ya sauya tunda muka tashi, na ganki wata iri, ko ba kya jin daɗin jikinki ne? Na yi hanzarin ƙaƙalo murmushi, na kai hannu ina wasa da maɓallin rigarsa na ce, kawai wata irin kasala nake ji mai tasowa daga zuciya zuwa gangar jiki, hakan ya sabbaba min son ganin hajiyata a yau. Ya tallafa kuma tuna duk inda ya so mu haɗa ido, amma ƙi na yi. Saboda zuciyata a raunane take, tabbas zan iya saka kuka a lokacin, abin da kuma zai iya tada hankalinsa kenan, ni kuma ba da abin da zan kare kaina da shi. Ya ɗaga ni ina ta ƙoƙarin kaucewa. Da ya ga ina ta ƙoƙarin kaucewa hakan, sai ya zaɓi ya rungume ni, ni ma na biye masa, na kifa kaina ƙirjinsa ina sakin ajiyar zuciya. San shi da ƙaunar shi na kuma huda jikina, shi ma numfashi ya sauke ya shafa bayana kafin ya furta maganar da ke bakinsa. Idan kin san kina da wata matsala ki faɗa min, domin duk duniya ni ne mafi cancantar sanin sirrinki. Zuciyata na gaya min akwai abin da yake damunki, hakan yasa zaki je ki faɗa wa Hajiya ko? Na girgiza kaina na ce, a'a, babu abin da yake damuna, ganin nata kawai nake sanyi, kai ma ka san babu wani abu da zan iya ɓoye maka, domin kai ɗin sirri na ne. Ya ɗago ni ya saki murmushi cikin shauƙin so ya ce, ina son ki Halima na. Sosai kalamin ya shige ni duk da na saba jinsa sosai. Yasir ne ya saka kuka akan sai ya bi shi, tilas ya ce na shirya shi su tafi tare. Na ji daɗin hakan sosai saboda daman Asiya na niyyar barwa shi idan zan fita, don Yasir bai cancanta ya je inda nake nufin zuwa ba. Basu jima da fita ba, ni ma na shirya na yi wa Asiya sallama da nufin zuwa gidan Hajiyata, ta yi min a dawo lafiya, ni kuma na ɗauki motata da Anwar ya siya min na fita. Ina zuwa inda na yi niyya, na tsaya da motata a harabar ma'aikatar, sannan na zaro wayata na fara neman wanda na fito domin shi. Ina jin ya ɗaga kiran, na sauke ajiyar zuciya na fara magana da cewa, ina harabar ma'aikatar ku, idan babu damuwa ina son ganin ka, ka fito yanzu. Ban tsaya jin abin da zai ce ba, na katse wayar kawai, na mayar da kaina na kwantar a jikin stiyarin motar na rintse idanuwana. Ina jin lokacin da ya iso yana kwankwasa gilashin motar, na buɗe idanuwa na a hankali na ɗago tare da saka hannuna na buɗe masa ƙofar, sannan na sake kifa kaina akan sitiyarin tare da matso kukan da na san tilas zai karya masa zuciya. A can baya Anwar yana yawan faɗa min Muktar yana da cutar raunin zuciya, abu kaɗan ne yake raunata zuciyarsa ya saka shi kuka da aikata abu ko bai shirya wa hakan ba. Gashi baya son ya ga ya mace tana kuka, yanzu nan sai jikinsa ya kama rawa yana tambayar abin da take so. Ba kuma zai bar ta ba har sai ya yi mata abin da take so ɗin, muddin yana da halin yi. Har wasu sunaye ake ambatarsa da shi, wai mai tausayin mata ko kuma mai raunin zuciya. Shi yasa zuciyata ta zaɓo shi a matsayin wanda zai biya mata buƙatar ta a karo na biyu.
Ranke daɗe, barka da zuwa, Allah ya sa dai lafiya, domin na yi matuƙar mamakin zuwan ki wurin nan a halin yanzu. A hankali na ɗago kai na, fuska ta face-face da hawaye, na kalle shi ina shashshekar kuka. Wata irin razana yayi, ya zaro idanu, jikinsa yana rawa sosai. Idan ba idanuwa na ne suka yi min ƙarya ba, shi ma hawayen na ga ya ciko idanuwansa. Cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kuwa? Me ke faruwa kike kuka? Akwai matsala ne tsakaninki da yallaɓai Anwar ɗin?" Ya jero mini tambayoyin nan a rikice, na ƙara fashewa da kuka, hawaye na ambaliya sosai. Na ga ya ruɗe, yana ta yi min magiya akan na faɗa masa damuwata. Sai da na ga damuwarsa ta yawaita, shi ma ya fara kukan, sannan na fara magana da cewa, maganar ba za ta yi wa nan ba, idan babu damuwa zan so mu kasance a cikin ofis ɗinka domin na sanar da kai abin da ke faruwa ɗin. Har rawar baki yake wajen amsa min, ya ce, "Fito mu je, babu wata damuwa kan hakan, daman ni kaɗai ne a ofis ɗin, kuma yau bani da tarin aiki kamar kullum." Tuni har ya riga ni fita, ni ma na fita na kulle motar, sannan na bi shi a baya kaina a sunkuye saboda kaucewa idanuwan mutanen da ke ma'aikatar. Har bakin ƙofar ofis ɗinsa muka je, ya buɗe ya fara bi na. Ya buɗe ya fara bani hanya na shige kafin ya biyo bayana, ya mayar da ƙofar ya kulle. Bayan shigar mu, Muktar har da buɗe fridge ɗin ofis ɗin ya ɗauko min juice, amma sam na kasa sha illa tagumi da na rafka cikin damuwa da zubar hawaye. Ya riƙa roƙona akan na faɗa masa damuwata, insha Allahu zai taimaka min. Na raunata muryata sosai wajen yi masa bayanin abin da zuciyata ta saƙa min. Kaina a sunkuye na ce, "Muktar, abin da ke faruwa shine bayan haihuwar Yasar da na yi akwai matsalar ta faru ga Anwar wanda shi kansa bai sani ba, kuma ba ku sani ba, ni ce kawai na sani. Matsalar wani irin ciwo ne a gabansa, hakan ya sa muka je asibiti aka yi masa gwaje-gwaje. Bayan nan likita ya ba mu sati ɗaya akan mu dawo don karɓar sakamako. Da lokacin ya cika, shi Anwar tafiya ta kama shi, sai ya umarce ni akan na je na karɓo result ɗin. Ba tare da bata lokaci ba na shirya na ziyarci asibitin. Ina zuwa na bawa likitan uzurin Anwar akan tafiyar ta taso masa, sannan na buƙaci ya bani result ɗin. Likita cikin jimami ya bani, sannan ya ƙara da bayanin da ya ɗaga min hankali kuma ya ruɗa ni. Na yi shiru, hawaye na na ƙara ambaliya, yayin da Muktar yake saurare na jikinsa a sanyaye. Da alamu yana so ya ji ƙarshen bayanin nawa. Bakinsa na rawa ya ce, "Wani bayani likitan ya yi miki da ya tada hankalinki haka?" Na kalle shi idanuwa da jajir na ci gaba da faɗin, ya ce min Anwar ya samu matsala ba zai sake haihuwa ba, kuma ya ce min somu somun matsalar ya afku ne tun kafin na haifi Yasir. Shi ya sa ma na daɗe ban haihu ba. Ya yi mamakin yadda na samu ciki har na haihu da Anwar ɗin saboda matsalar. Duk da ba a mamaki da yin Allah, amma tabbas yanzu matsalar ta kai matuƙa ta yadda Anwar ɗin ba zai sake haihuwa ba. Tun kafin na ƙarasa bayani na, na ga Muktar ya yi matuƙar firgita, ya dafe ƙirjinsa, idanuwansa a ruwace tamkar su faɗo ƙasa. Tuni hawaye ya wanke fuskarsa, cikin gigita ya fara ambatar subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka wannan kaddara ta zo wa Anwar cikin ƙanƙanin shekaru? A duniya ban ga mutum mai yawan son haihuwa kamar Anwar ba, amma ga yadda jarrabawarsa ta zo, ba mu da yadda za mu yi mu taimake shi. Dama wannan damar nake jira don ɗora tawa damar, shi yasa da sauri cikin kuka na ce masa akwai taimakon da na hango da za mu yi masa wanda zai kautar da zuciyarsa daga saurin bugawa idan har ya ji ƙaddarar ta tunkaro shi. Muktar, ba ni kaɗai na san yawan soyayyar Anwar ga haihuwa ba, kai ma ka sani, kuma na zaɓo ka ne a cikin abokanansa saboda duk kafi su kirki da tausayi da son Anwar ɗin. Ya gyaɗa kai sannan ya yi sauran amsawa da cewa tabbas hakika ina ƙaunar Anwar Halima, kuma zan iya taimaka masa da komai domin ya samu sauƙi. Ya yi min komai a rayuwata, don kusan shine silar zamana wani abu a rayuwa. Ki faɗi mafitar da kika hango, insha Allah taimakon ba zai gagara ba. Kai tsaye ba tare da kwana-kwana ba na ce, kar ka dubi muni da illar taimakon, kawai ka hango kyawunsa da faranta ran wanda ya taimake ka a rayuwa. Kar ka zaci cin amana da zalunci za mu aikata. Ka sa a ranka cewa taimakon Anwar za mu yi domin cire shi daga halin da zai afka idan ya san ƙaddararsa. Za ka yi taimako na tsawon mintunan da ba su gaza 30 ba, amma taimakon zai ci gaba da wanzuwa fiye da shekarun da baka tsammaci yawansu ba. Idanuwansa a kaina, fuskarsa cike da mamaki da tausayi ya ce, zan so ki warware min komai don Allah. Don zuciyata tana cike da son taimakon Anwar, amma sai dai kwata-kwata ban gane maganar ki ba. Na saka hannayena na rufe fuskata saboda kukan da ya ƙara taho min. Ba na so na ƙara aikata abin da na aikata a baya, amma ban san me yasa zuciyata take tunzura ni ba har na kasa mallakar ta.
Ina ji a jikina tamkar mutuwa zan yi idan ban aikata ba. Ina mamakin wace irin zuciya ce da ni wanda ban isa na tankwara ta zuwa aikata alkhairi ba a lokacin da ta nufi aikata sharri. Na ce masa likitan ya ambace ni a ɗaya daga cikin mata na duniya masu saurin ɗaukar ciki, musamman idan ya kasance na samu lafiyayyen namiji. Na zo gare ka ne ka amfana da ni sau ɗaya domin na samu ciki. Ina son na ƙara haifa wa Anwar ɗa. Hakan zai sa Anwar ya kauce wa ƙaddararsa da likita ya faɗa. Musamman da ya kasance na sa shi ya saka Anwar a cikin halittar lafiyayyun maza don gudun faɗawarsa cikin mummunan hali. Anwar kuwa ba zai tabbatar da hakan ba face ta hanyar samun ciki na haihu. Kusan mintuna 2 da kammala magana ta, amma ban ji Muktar ya ce komai ba. Hakan yasa na ciro fuskata daga tafukan hannuwana na kalle shi, sai na gan shi a sandare, bakin sa a buɗe, yana kallo na cikin tsananin mamaki da tarin damuwa. Nan da nan na fara kuka sosai gudun kare ki amsa bukatata. Ilai kuwa girgiza kai yayi cikin fita daga hayyaci ya ce, ba zan iya ba, ba zan iya cin amanar abokina Anwar ba, ba zan iya ba wallahi, ba zan iya ba kwata-kwata. Haka yi ta maimaitawa cikin raunin zuciya da hawaye. Na ɗora hannuwana a ka, na ƙara rushewa da kuka ina surutai. Faɗi nake na shiga uku, shi kenan na san na kusa rasa mijina, domin idan ya san abin da ke faruwa baƙin ciki zai zama ajalinsa, ni kuma zan dawwama ina baƙin cikin kasa taimakonsa da muka yi ni da kai. Muktar, ka sa a zuciyarka taimako za ka yi ba cin amana ba, domin kaf cikin abokan Anwar babu wanda ya cancanta da wannan taimakon face kai. Ganin yadda na haukace da kuka sai jikinsa ya fara mugun rawa, ya rasa inda zai sa kansa, da alamu na fara bashi tausayi, kuma shaiɗan ya samu damar da yake so, tunda idan mace da namiji suka keɓe na ukunsu shaiɗan ne. Baya cikin hayyacinsa a lokacin da ya farta cewar daina kuka Halima, na amince da buƙatar ki domin taimakon abokina Anwar. Cikin minti 30 komai yawan zo na samu kaina cikin cin amanar ruhin mijina a karo na biyu da sunan taimako. Duk da ina kuka, Muktar na kuka mara misali, komai ya tabbata. Muktar ya yi amfani da ni a cikin ofis ɗinsa tamkar matarsa ta sunna. Aka yi dace babu wanda ya buga ofis ɗin balle a ganmu har muka kammala. Mun manta da sarkin sarakuna Ubangiji mai kowa mai komai yana kallon mu. Lokacin da komai ya gama wakana na tsinci kaina cikin tashin hankali fiye da lokacin baya. A rikice nake gaba ɗaya, zan iya tunawa na bar Muktar cikin kuka da nadama mara amfani. Na fito na shiga motata cikin matsanancin tashin hankali da gigitar ƙwaƙwalwa. Allah ne ma kaɗai ya kai ni gida lafiya domin bana cikin hayyaci na samsam. Ina zuwa na faɗa a falo na kurma wani uban ihu wanda ban taɓa yin irinsa ba. Asiya ce ta fito da gudu daga ɗakinta ta zo ta kama ni a ruɗe. Tambaya ta take yi menene ya same ni. Idanuwa na a jujjuye na ɗago na kalle ta tamkar zautacciya. Ban sani ba ko haƙƙi ne ya fara tambaya ta a lokacin. Na buɗe baki ina zazzago maganganu cikin haukacewa na ce, Asiya, yau ma na aikata babban kuskure. Asiya, yau ma na ci amanar ruhin Anwar da sunan taimako. Asiya, bayan Shamsuddin da na bi har aka samar da Yasir, yau ma na bi Muktar domin samuwar wani ɗan. Da wani suna ya kamata a ambace ni a doron duniyar nan, Asiya? Tun ma kafin na kammala magana ta na ga idanuwan Asiya na kafewa cike da tashin hankali, ƙirjinta na sama da ƙasa. Kafin hannuwanta su sake ni ta faɗi kwance a matsayin sumammiya. Na ruɗe sosai, na gigice da suman Asiya, na rasa taimakon da zan iya bata illa girgiza ta da na riƙa yi ina kuka. Sai daga can na samu ƙwarin gwiwar miƙewa a rikice, na ɗebo ruwa na kwarara mata. Ta sauke ajiyar zuciya tana buɗe idanuwa a hankali har ta sauke su akan fuskata. Na sa hannuna ina ƙoƙarin riƙo ta jikina, amma ta yi ta miƙe ta tunkuɗe hannuwana. Da hanzari ta miƙe tsaye a gigice har tana shirin faɗuwa a ƙasa. Na bi ta ina ƙoƙarin riƙo ta, ta ƙara ingije ni gefe. Na yi wuf na ƙara danƙota cikin maɗaukakin tashin hankali, idanuwa na a warwaje ina kuka na ce, ke kaɗai ce marufin asiri na a duniya ta Asiya, don girman Allah ki tsaya ki saurare ni, kar ki juya min baya. Tana buɗe baki za ta yi magana wani mugun amai na tashin hankali ya yunƙuro mata, ta fara bulbula shi kamar hanjin cikinta zai fito. Idanuwanta na lumshewa, amma duk da hakan tun kuɗe ni take yi da ƙarfi don kar na riƙe ta, har ta yi nasarar shigewa ɗakinta duk da aman da take kwararawa kuwa. Sai da Asiya ta kwana 2 a cikin ɗakinta ba tare ta fito ba, duk da mawuyacin halin da take ciki, amma ta ƙi buɗe ƙofar ta na taimaka mata. Da na yi nufin ɓalla ƙofar ma sai na jiyo maganar ta cikin kuka tana faɗin, muddin kika buɗe ni a yau zan bar gidan nan kuma zan tafi inda ba za ku sake gani na ko jin ɗuriyata ba. Hakan ne yasa na tsorata na ƙyale ta kawai, ban bari Anwar ya gane komai ba. Sau ɗaya tak ya tambaye ni ina Asiya don baya ganin giftawarta. Na ce masa tana ɗakin ta ba ta jin daɗi ne. Ya yi mata addu'ar samun sauƙi ya ci gaba da harkokinsa.
Yasir ne ya ceto ni daga fashin Asiya, domin kwana biyun da bai ganta ba duk ya damu saboda ya saba da ita. Ina kallon lokacin da ya je bakin ƙofar ɗakinta yana bugawa har da kukansa yana ta kiranta. Jin kukansa ya sa ta taso ta buɗe masa ƙofar, da sauri ya faɗa jikinta yana murnar ganinta. Ita ma ta rungume shi sosai tana hawaye. Yasir ya kalle ta, ya kai hannu kan fuskarta yana shafo hawayen da shi ma ya ɓata masa fuska, ya ce, "Wane ne ya taɓa kike kuka, anti?" Ta yi murmushin ƙarfin hali ta girgiza kai ta ce, "Babu komai Yasir ɗina, wani abu ne ya faɗa min idanuwa na, shi yasa suke hawaye." Sannan ta ɗauke shi suka koma cikin ɗakin, ta zauna ta rungume shi a ƙirjinta, yana ta yi mata surutansa har bacci ya ɗauke shi a jikinta. Na sauke ajiyar zuciya a hankali ina ci gaba da leƙensa cikin ɗakin Asiya. Na yi hanzarin juyawa na shiga kicin na zubo abinci na nufi ɗakin Asiya, zuciyata na bugawa. Ina shiga na tarar da Asiya rungume da Yasir yana bacci, ita kuma sai shafa bayansa take yi, hawaye yana kwarara a idanuwanta. Tana gani na ta rintse idanuwanta alamar ba ta son gani na. Na ƙarasa na dare abincin, na samu gefen gado na zauna, na riƙo hannuwanta na fara magana da cewa, "Asiya, bai kamata ki yi wa kanki horo da yunwa ba, don girman Allah ki yi haƙuri ki tashi ki ci abinci. Yau tsawon kwanaki 2 kenan kina rufe a ɗaki ba tare da kin ci abinci ba, kuma ki yi haƙuri akan abin da ya faru, domin ba a san raina komai yake faruwa ba." Ta buɗe idanuwanta tana min wani irin kallo tamkar ta shaƙo ni sosai, ta ƙura min ido tana girgiza kai. Sannan ta fara magana, muryar ta bata fitowa sosai, ta ce, "Duk abin da mutum ya yi a rayuwa kansa ya yi wa, in daidai mutum ya yi ya sani, idan ma aka san haka ne to ya sani. A yanzu ina yi miki kallon mace mara tsoron Allah ne, ba ni da bakin magana gare ki a yanzu, ki je ki aikata dukkan abin da kike so tunda ke baki da kunya. Daɗin abin ma ba za ki dawwama a duniya ba, za ki je ki tarar da ubangijinki inda za ki kwashi kashinki a hannu." Ta ɗan yi shiru ganin Yasir ya motsa yayin da na zuba tagumi kaina sunkuye ina kuka. Ta yi tari sannan ta ci gaba da cewa, "Sirri da kike ƙoƙarin na riƙe miki shi babu tantama zan bar shi a zuciyata. Ko maza dubu zaki bi, na yi alƙawarin ba zan tona asirinki ba, domin wanda kike wa laifin yana ganin ki, kuma shine da kansa zai tona asirinki lokacin da baki zata ba, kila gobe ne, kila jibi, kila kuma sai shekaru masu yawa. A lokacin da kika gama barnarki kike tunanin kin yi nasara, to a lokacin ne Allah zai nuna miki ke ɗin ba komai bace face makaskanciya. Roƙo na gare ki, ki daure ki riƙa yin nesa da ni, domin ganin ki yana haifar min da babbar illa a zuciyata." Tana gama magana ta juya ta kuma rungume Yasir tana kuka a hankali mai shiga jiki. Jikina ne yayi bala'in sanyi kamar wadda aka tsamo ni daga kogi, haka na tashi na fita ina kuka da nadama mara amfani. Tun daga lokacin sai muka koma sama-sama ni da Asiya, babu wata sakewa tsakanina da ita. In ka ji tana magana ko dariya to da Yasir take yi, ni kuwa gaba ɗaya ma sai na fita sha'aninta saboda tsintar kaina da na yi cikin laulayi. Hakan ya tabbatar min da na samu ciki kenan. Cikin da na gasgata cewa na Muktar ne. Da Anwar ya fahimci hakan, tsananin murna ce ta kama shi tamkar ban taɓa haihuwa ba. Riritawa da kulawa sabbi dal ya buɗe min. Haka za su yi ta rawa da waƙa shi da Yasir, wai murna zan haifa musu bebi. Ina lura da Asiya, idan ta ga suna wannan zirgillan kawai sai hawaye ya balle mata. Na san hawayen tausayinsu take yi. Ita ma wannan haihuwar na yi ta lafiya lau, babu wata matsala. Na haifi yaro na namiji sanɓalele kyakkyawa da shi, sai azzalumar zuciya ta ci gaba da yaudara ta akan ni ɗin komai daidai nake yi, tun da gashi ina ta samun abin da nake so. Na ga gata mai yawa, babu abin da na nema na rasa. Anwar yana matuƙar ƙoƙari a kanmu sosai, ba zan manta ba. Kwana na 3 da haihuwar Aslam na sami kiran waya daga Shamsuddin, ban amsa cikin jama'a ba. Na tashi na shige toilet ɗin ɗaki na, na yi ƙasa da muryata sosai wajen amsawa. Bai tare ni da sallama ba, illa mugun kalamin da ya wurgo min, domin yana jin muryata ya ce, "Azzaluma Halima," sannan ya zarce da maganarsa cikin rauni kamar ma kuka yake yi. Ya ce min, "Jiya Anwar ya kira ni ya faɗa min cewa wai kin haihu, me yasa kika zaɓar wa kanki irin wannan rayuwar ta dabbobi ne? Me yasa kika zaɓi ki riƙa cutar mijinki da sunan taimako? Halima, wa kika ƙara bi kika samu ciki bayan ni da kika bi har aka samar da Yasir?" Na lumshe idanuwa na, ƙirjina yana bugawa, na fara magana da faɗin, "Kar ka yi min mummunan zato Dini, eh, wannan cikin da na haifa ɗan Anwar ne, domin shine ya ɗiga abin da aka samar da shi." Katse ni yayi cikin hargagi da cewa, "Ni ba ƙaramin yaro ba ne da zaki raina min hankali. Bayan tabbacin da na ji da kunne na a bakin Dr. Maude akan Anwar ba zai taɓa haihuwa ba, sannan kuma Ni ma da sauri na katse shi ina faɗin, faɗar Dr. Maude faɗar Allah ce, Shamsuddin, babu wata cuta da Allah ya saukar ba tare da maganinta ba, kuma na yarda da hakan tun da gashi Anwar ya samu lafiya. Tun bayan haihuwar Yasir nake ta ƙoƙarin sama wa Anwar maganin matsalar sa a ɓoye. Magungunan Hausa da na Musulunci da su na yi amfani wajen samun warakarsa. Na faɗa masa cewar maganin sammu ne da baki saboda yawan farin jinin da yake da shi ko akan sana'ar sama. Amma kuma duk da hakan ba zai rasa makiya ko a ɓoye ba ne. Da haka na ruɗe shi har ya riƙa amfani da su yana sha. Cikin ikon Allah ya samu waraka har aka samu wannan cikin da na haifa. Amma ni babu wani namiji da na ƙara bi, kai ɗin ma ina da na sanin abin da muka aikata, Shamsuddin. Ina jin sassanyar ajiyar zuciyar da ya sauke, wacce ke alamta mini ya gamsu da maganata, kafin cikin tsananin murya ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗin hakan Halima, dan dai ba mu da ikon sauya ƙaddarar mu ne, da mun sauya ta Yasar ya koma jinin Anwar shi ma. Saboda duk daren daɗewa sirrinmu zai bayyana, musamman ma da ya kasance akwai Asiya a tsakaninmu. A kullum idan na tuna hakan hankali na tashi yake yi sosai, na kasa komai Halima. Ina tsoron wannan ranar da za ta zo a rayuwata, domin cin amanar da muka aikata girman ta ba shi da misali." Yana darewa na amsa da faɗin, "Yaushe zuciyarka ta sauka daga kan ƙadamin taimako muka yi ba cin amana ba? Ina ji da maka in dai zaka saka hakan a ranka ba za ka taɓa zama lafiya ba. Ni tawa zuciyar taimako ta yi, kuma kullum haka nake sakawa a raina, shi yasa na zauna lafiya ba ni da fargaba a rayuwata. Asiya kuma mai riƙon amana ce, ba za ta taɓa tona sirrinmu ba har duniya ta naɗe." Ya sauke numfashi da faɗin, "Shikenan Halima, zan yadda kika ce, zan ci gaba da wa zuciyata ta amince da taimako ta yi ba wai zalunci ba." Cikin murmushi na ce, "Na ji daɗin hakan Shamsuddin, amma Anwar ya ce min wai har ka samu baturiya zaka aura a can ko? Me yasa ka zaɓi zaman can akan ka dawo gida Najeriya?" Shi ma ina jin sautin murmushinsa kafin ya amsa min da cewa zama na nan zai fi min kwanciyar hankali akan dawowata, domin duk lokacin da zan buɗe idanu na ga Yasir a tare da ku zan yi kwaɗayin ya kasance a tare da ni, domin ina son Yasir so ba ƙarami ba, ina son ya kasance tare da ni a koda yaushe. Shi yasa na zaɓi na zauna a nan ɗin, don muddin ina ganin sa ba zan iya bar miki shi ba, idan kuma na yi hakan to tonuwar asirinmu ne. A daidai nan na ji Hajiyata tana buga ƙofar toilet ɗin tana magana, "Me kike yi haka ne a bayan gida? Kin shiga kin yi zaman ki Halima, ki sauri ki fito, yaron nan ya fara kuka yana buƙatar nono." Bata jira magana ta ba ta bar bakin toilet ɗin, ni kuma cikin tsoron ɗauke numfashi na har sai na ji tafiyar ta, sannan na sauke ajiyar zuciya a hankali. Cikin ƙaramar murya na ce da Shamsuddin, "Maganar ka haka take, Allah ya sa zaman naka a can shi ya fa alkhairi. Bari na je, baby na kuka, zan kula da shi." Ya amsa min da cewa, "Amin Halima, Allah ya raya bebin. Ki gaishe min da mai Yasir, ki shafa min kansa. Ki ce masa ina tsananin kewarsa da burin ganinsa a cikin idanuwa na, sai wata rana." Yana faɗin haka ya kashe wayar, ni ma na sauke tawa wayar na saki ajiyar zuciya. Ina jin daɗi da murnar yarda da magana ta da Dini yayi, lallai na tabbata mai nasara da sa'a tun da gashi komai yana zuwar min da sauƙi kuma yadda na tsara. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade